Ministan tsaron ƙasar Rasha ya gayyaci takwarorinsa na ƙasashen AES wanda suka haɗa da ministan tsaron ƙasar Nijar, ministan tsaron ƙasar Mali da ministan tsaron ƙasar Burkina Faso su je ƙasar Rasha, inda tuni dai waɗannan ministoci na ƙasashen AES suka sabka a babban birnin Moscow da ke ƙasar Rasha. Wannan ziyarar ministocin tsaron ƙasashen AES zuwa ƙasar Rasha na nuna irin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen Rasha da ƙasashen AES. Wannan ziyara dai ministan tsaron ƙasar Rasha ne ya gayyaci ministorin ƙasashen AES da su kai wannan ziyara a can babban birnin Moscow, inda tuni wannan bakin da sun sauka a babban birnin Moscow, inda suka samu ganawa da takwaransu ministan tsaron ƙasar Rasha, inda suka tattauna akan abubuwa da dama wanda suka shafi fannin tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Masana da dama sun tabbatar da cewa wannan alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen AES alaƙa ce wadda za ta taimaka ma ƙasashen na AES wajen samun kayayyakin yaƙi da samun horo daban-daban akan fannin da ya shahi yaƙi. Muhimman abubuwan da wannan ziyara ke nufi: ƙara haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Rasha da sojojin ƙasashen AES. Kuma AES tana buƙatar kayan yaƙi domin yaƙar 'yan ta'addar da suke addabar wannan yanki da kuma ƙara samun horo da dabarun yaƙi daga ƙasar Rasha. Wannan na cikin ƙoƙarin da ƙasashen AES suke yi wajen ganin sun dogara da kansu wajen fannin tsaro, ba dogaro da Turawa ba ko Wannan ziyara da ministorin tsaron ƙasashen AES suka kai ƙasar Rasha yana tabbatar ma duniya da cewa a ƙasashen AES suna da wata ƙasa wadda a yanzu ta tsaya musu mai ƙarfin faɗa a duniya, wato ƙasar Rasha. Wannan na iya zama saƙo ne ga ƙasashen yamma cewa AES fa yanzu ba ƙaramar ƙungiya ba ce, ƙungiya ce wadda ƙasashen duniya suna iya neman ta domin ƙulla hulɗa da ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya. Wannan ziyarar kuma tana iya ba da damar sa hannu akan wata kwantirage wadda waɗannan ƙasashe na AES za su iya mallakan kayayyaki na zamani irin na yaƙe-yaƙe domin kare yankunansu da barazanar 'yan ta'adda da suke addabar wannan yanki. Wannan ziyara da ministocin ƙasashen AES suka kai ƙasar Rasha, dukkaninsu uku na ƙasashe uku kuma a lokaci guda, wannan yakan iya nuna cewa waɗannan ƙasashen suna tafiya kai ɗaya ne dangane da abin da ya shafi harkar tsaro. Komin su tare suke yin shi dangane da abin da ya shafi harkar tsaro, suna so su kawo sauye-sauye a tare a cikin waɗannan ƙasashen nasu na AES. Me za ku iya cewa dangane da wannan ziyara da ministocin ƙasashen AES suka kai ƙasar Rasha? Wannan ziyara dai ana sa ran za ta sauya abubuwa da dama tsakanin ƙasashen guda huɗu, tsakanin ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma babbar ƙasar Rasha. Wajen suna sa ran al'umma da dama wannan ƙasa za ta tallafa ma waɗannan ƙasashe da kayan yaƙi wajen magance matsalar tsaro da ta addabi waɗannan ƙasashe. Shin za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ziyara? Kuma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin a duk lokacin da muka samu cikakkiyar sanarwar abin da aka tabbatar a wajen wannan taro. Za mu zo mu kawo muku shi a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a komantar. Za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labari har zuwa ƙarshen shi. Sai mun gama a cikin wani bidiyo.